A 'yan kwanakin da suka gabata dai ne wani ƙaramin yaro ɗan kimanin shekaru 11 mai suna Mukhtar da mahaifinsa Adamu Muhammad suka haɗu da wani iftila'i, inda wutar lantarki ta ja su yayin da suke wani aikin gini a birnin Kano. Wannan lamari dai ya yi sanadiyar mahaifin ya rasa hannunsa, yayin da yaron ya rasa dukkanin hannuwansa da ƙafafunsa. Bayan Allah na waɗanda yanzu haka ke kwance a asibitin koyarwa ta Jami'ar Bayero da ke Kano na matuƙar buƙatar taimako, la'akari da cewar baya ga kuɗin jinya da na abinci, ana kuma buƙatar kuɗin da za a saya wa yaron ƙafafun roba don sauƙaƙa rayuwarsa. Wannan dai shi ya zaburar da wata ƙungiya mai aikin tawali'u wadda ministan ƙasa kuma babban lauyan gwamnatin tarayya Abubakar Malami ya kafa kai jiki a wannan asibiti don gayar da marasa lafiyan da kuma hannunta tallafin tsabar kuɗi naira miliyan 1 gare su. Da yake gabatar da tallafin, ma'ajin gidauniyar Kadimiya na ƙasa Alhaji Bello Nasarawa ya ce ƙungiyar ta kaɗu matuƙa da samun wannan labari, wanda hakan ya sa ta yanke shawarar kawo tata gudunmuwa ga ƙoƙarin da ake na ceto rayukan waɗannan bayan Allah marasa ƙarfi. Alhaji Bello Nasarawa ya shawarce su da su ɗauki wannan al'amari a matsayin wata jarrabawa daga Allah, tare da roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya warkar da su.
Ko yaushe ƙofar Kadimiya a buɗe take ga kowane irin al'amari. Ko ba mu iya abu 100% to muna abin da Allah ya hore za mu yi. Ko da Kano da Kebbi tafiya ɗaya ce. Yau mun waye gari Kantin Kwari da kuke kira wannan kasuwar, kusan kashi 80 daga cikin 100 mun ƙwace ta. Haka duk abin da ya samu Kano to ya samu Kebbi.
A jawabinsa, sakataren ƙungiyar na ƙasa Barista Faruk Mai Sudan ya ce wannan gudunmuwa wani ɓangare ne na faɗi tashin Khadimiyya ga agazawa masu ɗan ƙaramin ƙarfi a fannuna daban-daban da ma waɗanda wata musiba irin wannan ta afkawa a cikin al'umma. Daraktan walwala na asibitin koyarwa ta Aminu Kano da ke Kano, Malam Abdullahi Ibrahim, wanda ya jagoranci tawagar Khadimiyya zuwa inda marasa lafiyan suke a madadin shugaban asibitin, ya bayyana gudunmuwar a matsayin irin ta ta farko tun bayan da aka kwantar da waɗannan bayan Allah a wannan asibiti. Ya nemi ƙarfafa dangantaka tsakanin Khadimiyya da asibitin, musamman ta hujjar riƙa agazawa marasa lafiya masu ɗan ƙaramin ƙarfi waɗanda ke buƙatar kulawar gaugawa. Iyalan marasa lafiyan dai sun yi matuƙar godiya bisa wannan tallafi.
Masu ɗawainiya da mu, tun daga ma'aikatan asibiti da wanda suke jin labarin suke zuwa inda muke. Allah ya ma kowa sakamako da gidan aljanna.
A halin da ake ciki kuwa, ƙungiyar ta Kadimiyya ta gudanar da wani taro da masu ruwa da tsaki a birnin na Kano, a wani ɓangare na shirye-shiryen ƙaddamar da reshen ta a jihar Kano. Haka ma tawagar ta kuma yi wani zama da 'yan asalin jihar Kebbi da ke zaune a jihar Kano, inda aka tattauna wasu muhimman batutuwa da ke da alaƙa da ci gaban al'umma. Jamilu Ibrahim Gusau.